Amarsu, amarsu, amarsu.
Kar ka sake taɓa ni.
To dama ke na taɓa? Ai gyale na taɓa. Gyalen zan ɗan ƙara taɓa maka ɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ai wayar Firdaus ce. Abin mamaki.
Yau ke ce a gidan nan? Sannu da zuwa. Na yi na gajiya. Ya sajiya? Suna nan lafiya? Na ansawa. Bari in je in turo miki mutuniyar taki.
To. A'a, dama Hajiya sai na ga wani saƙo ya shigo a waya.
Saƙo?
Eh.
Saƙon me?
Saƙo ne Usman ya turo. Da na buɗe sai na karanta. Kin ji abin da saƙon yake cewa. Ina shaida miki har yanzu ina kan bakana. Babu wani mahaluki duk mulkinsa duk kuɗinsa na bari ya mallake ki. Face ni kaina kaɗai. Wannan shine saƙon da aka turo.
Gwara da Allah ya kawo ki, ke ma yanzu kin gani, ke ma kin zama shaida. Kuma kin ga wannan mun samu ƙwaƙƙwaran hujja a nan.
Gaskiya ne Hajiya, ni kaina abin ya bani tsoro.
Yanzu abin da nake so, ki turo min wannan saƙon zuwa wayata.
To Hajiya, bari in tura miki.
Ai wannan mun samu hujja.
Na tura shi ya shiga.
Ya shiga? To, bari in je in kira miki ita.
Ke ku me yasa dan Allah ba za ki rabu da Usman ba tunda har Allah ya sa ba mijinki ba ne?
Har yanzu ban fidda rai Usman mijina ba ne, domin zuciyata gare shi kaɗai na sadaukar. Duk wanda ya aure ni gangar jikina ya aura ba ruhina ba.
Haba Firdausi, wace irin magana kike faɗa haka bayan saura kwana 3 a saki a lalle? Ya kamata ki tsaida zuciyarki guri guda kan wanda za a aura miki, domin shi ne wanda za ki koma ƙarƙashin ikonsa.
Ki daina faɗa min wannan kalmar. Idan kina faɗa min wannan kalmar, kar ki so ki ji yadda zuciyata take raɗaɗi. Dan Allah ina roƙon ki, ki ringa nisanta da wannan kalmar mara daɗin ji.
Me kike nema?
Wallahi waya na nake nema. Ina son in kira Usman saboda na ji daɗi a raina. Yauwa. Ruƙayya, dan Allah ki taimaka min ki bani aron wayar ki in kira ki shi da shi.
A cikin wannan yanayin za ki kira, zan baki wayata ki kira Usman? Ba zan baki wayata ba.
A'a. Yanzu ni taimako na nema a wurinki na ce dan Allah ki taimaka min. Ko ba za ki bani ba ne?
Ba zan baki wayata ba.
Ba za ki bani ba?
Kin ga abin da ya fiye mana sauƙi. Ki tashi mu tafi mu je rabon katin nan kan lokaci ya ƙure mana.
Ba zan je ba.
Ba za ki je ba ko?
Ba za ni ba.
Shi kenan. Na tafi.
Firdausu, ba wata dogon magana ya kamata mu yi yau ba. So na zo ne domin mu tattauna dangane da bikinmu da yake gabatowa. So yana so in ji me da me kuka shirya kuma me kike da buƙata na kuɗi in baki don ku je ku gudanar da harkokinku na biki na ɓangaren ku mata.
Bana buƙatar komai daga gare ka. Illa wata alfarma guda ɗaya wacce nake ganin za ta zama alkhairi a gare mu baki ɗaya.
Alfarma kuma? Wace irin alfarma?
Ina son kai min adalci, ka haƙura da buƙatar aurena. Ina son kai min tsani ga iyayena da su bani abin da nake so shine kwanciyar hankalin kowa da ni da kai da shi da su baki ɗaya.
Firdausu kenan. Kamar kin kasa gane me iyayenki suke nufi da ke. Iyayenki suna so su yi miki katanga ne don gudun kar ki faɗa cikin wahala. Kasantuwar ki ke ba matar talaka ba ce, kuma ke ma ki yi la'akari da irin suturar da Allah ya miki. Ya kamata ki yi irin auren nan da Bahaushe yake cewa ƙwarya ta bi ƙwarya. Kar ki auri irin mijin da ba naki ba ne. Hasali wannan da kike magana a kansa fa bai dace da ke ba kwata-kwata. Ke ba matar talaka ba ce. Kina so ki tafi gidan da abin da za ki ci ko wani abu na buƙatar rayuwa ya gagare ki? Don mijin da yake magana a kansa fa ban yi tunanin ko muhalli akwai shi ba.
Abin da ya ce rayu, shi zan ce rayu tunda har ya iya rayuwa. Inda yake kwana ya rayu, ni ma zan iya kwanciya a rayu tunda shi ma ya iya rayuwa.
Firdausi. Aliya.
Na'am.
Ni ko akwai magana nake so mu yi tun kwanaki, amma na rasa ta yadda zan yi gaya miki. Dan ban san yadda za ki kalli magana ta ba ne.
Haba kai kuma ranka ya daɗe. Ai kowane irin magana ne za ka iya ka gaya min ko? Ina jin ka.
Sai dai za ki ɗaukar min alƙawari da cewar duk abin da na nema a gurin ki zan samu.
Eh. To.
Ai in kika ce zan samu.
Za ka samu.
Aliya, ina neman haɗin kanki ne. Ina so zan kawo miki abokiyar zama ne.
Ban ji ba, maimaita?
Na ce ina so zan kawo miki abokiyar zama ne.
Bari in tambaye ka wani abu. Dan Allah dan Annabi, me na kasa yi maka ko me na gaza yi maka a gidan nan ne da ka rasa furcin da za ka yi min sai wannan mummunan kalmar za ka gaya min?
Amma Aliya, bai kamata ki hana ni abin da Ubangiji ya halatta min shi ba. Ina son zaman lafiya da ke, kuma ina so ki fahimta ba wai zan ƙara aure ba ne don baki kai ba ko don kin gaza. Alhamdulillah, duk wani abu na biyayya na walwala da jin daɗin abokiyar zama na same shi a gurinki. Wallahi baki gaza ba. Zan ƙara aure ne don ra'ayi da kuma ciko na sunna.
Namiji kenan. Dama haka ne. To me hujjanka na cewa za ka ƙara aure? Ai kafin mutum ya yi aure ai zai kawo hujja ne. To bari in gaya maka, ko da ƙanwata da muka fito ciki ɗaya ne, wallahi akan mijina ba abin da ba zai mata kanta.
Ai na gaya miki hujja. Na ce da ba wai don kin gaza ba ne. Abu ne wanda Ubangiji ya halatta matuƙar za ka yi adalci. Kuma abin da na gaya miki nake so in tabbatar miki da shi shine in Allah ya da za ki same ni mai adalci a tsakaninku. Kuma ina so ki yi la'akari da cewa yau sama da shekara 5 da aurenmu babu wani abu da ya kama da haihuwa. Wataƙila ina ganin cewa ta hanyar auren nan zan ƙara, Allah zai ba mu haihuwa. Ɗan da zan haifa ai ɗanki ne.
Ok, wannan shi ne hujjanka? To gaya maka ta yi in ta zo za ta aihu? Gaya maka ta yi?
Ina ganin haka za ta yi.
Haka ko? To na gode tun da ka kawo magana Allah a ciki. Ni ma ba Allah baya suna ne shi yasa bai bani aihuwa yanzu ba. Kana ji na? To wallahi tallahi in gaya maka, in dai akan kaina ne mace, to ba abin da ba zan iya aikata mata. In dai akan ka dai mu haɗa miji da ita, to wallahi bala'i da masifa a gidan nan ta dinga gani. Kuma ko da kaga a gidan nan na masifa da tashin hankali, siya kai da kuɗin ka, kuma dole in siyar maka. Yanzu ka fara gan shi.
Amma Aliya, ya kamata ki hana ni abin da Ubangiji ya halatta min. Aliya. Aliya, lafiya kuwa?
Har kana da bakin da zaka tambaye ni lafiya? Ka manta abin da ka gaya min? Kana tunanin zan iya fasawa akan kalmar da na gaya maka ko in manta? Wasa kake, in bacci kake ka tashi ko kakka yaudar kanka malam.
Wai me ka wannan kuma maganganun ne? Baki sududa ba ne har yanzu?
To bari in gaya maka. Akan maganan aure, ni dai kam wallahi tallahi ba zan janye ba.
Aliya, duk wani abu da ake yi wa mace na rarrashi da san a zauna lafiya ne miki shi don mu zauna da ke lafiya. Kuma duk hanyar da zan bi in ganar da ke ki gane cewar ba wai zan ƙara aure ne don kin gaza ba, na bi. Allah shi ne shaidata. Amma na ga na lura cewar ba kya son zaman lafiya da ni.
Ok, na ji bayaninka. Amma ina so ka tsaya ka ji magana ƙwaya biyu da zan gaya maka. Lallashi ba zai aiki da ni ba, sai dai in ka ce mun ka janye, farin ciki da kwanciyar hankali zai bayyana a gidanka. In ko baka janye ba, to da kai da farin sai dai ka gansu a waje waɗansu na yi ko ka kalla a TV. Idan baka janye maganan auren nan a gidan nan ba, to wallahi ba zai haifar maka ɗa mai ido ba. Wallahi wallahi sai ka gani.
To ni ba abin da zan gani sai alkhairi, kuma na gaya miki ba zan fasa ƙara aure ba.
To mu zuba da kai.
Lafiya? Ya za ka shigo min gida kai tsaye sakaka?
Eh, an wanke.
Ka wanke mota suka shigo min gida kai tsaye ba nokin ba kuma me yasa kake min haka ne? Fita ka bani guri. Na ce ka fita ko? Ba nokin ba kuma kawai suka faɗo min gida, me yasa kake min haka ne?
An gama wanke mota ne ya kai.
Ki da laifi. Ya kamata a yi haƙuri a buɗe min wannan kyakkyawar fuskar in kalle ta, in ji daɗi kuma in ƙare wa Allah godiya da ya ƙaddara ka zama matata.
Ko kaɗan bana farin ciki da wannan daren. Kawai zan bi ka in maka biyayya ga sharɗan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gindaya wa mata akan mijinta.
Ya kamata a ce wannan maganganun su daina fitowa daga bakinki.
Me yasa wasu mazan suke biye wa son ransu ko son ran iyayen yara su aikata abin da ba zai zama musu alkhairi ba?
Ni ban fahimci abin da ke nufi ba. Ya kamata waɗannan maganganun da wani irin tunani ya kamata a ce kin manta da shi. Ki rungumi abin da Allah ya baki domin shi ne mafi alkhairi a tare da ki. Wannan maganganun ya kamata da Allah su daina fitowa daga bakinki. Ki karɓe ni a matsayin mijinki. Kuma ki yarda da cewar ina son ki, na kawo ki ne nan don soyayya ba don ƙiyayya ba. Kuma za ki samu duk wata kulawa da ma ba kya tunanin ta a gare ni. To wannan maganganun da Allah su daina fitowa daga bakinki. Yanzu abin da ke so da ke, ki haƙuri, ki buɗe fuskarki, sannan sai mu tashi mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu gode wa Ubangiji, mu roƙi zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Ka fi kowa fahimtar abin da nake nufi. Ka san auren nan tursasa ni aka yi, babu yadda zan yi, aka raba ni da wanda zuciyata ta saba da shi.
Yanzu kuma menene, ki haƙuri kamar yadda na gaya miki a baya, ki karɓe ni a matsayin mijin da Allah ya ƙaddara miki, kuma ki yarda da cewa ki fatan ni in zame miki alkhairi kamar yadda nake fatan ki ma za ki zame min alkhairi a rayuwata. Yanzu abin da nake so, ba da tare da ɓata lokaci ba, ki tashi mu je mu yi alwala don mu zo mu yi sallah mu gode wa Ubangijinmu. Hello? Salamu alaikum. Na? Hello? Hello, Inspector. A ba lafiya ba, ba lafiya ba. Wallahi yanzu nan aka yi min wata waya ake min barazana da mutuwa. Da Allah, I need your assistance, please. Da Allah ka turo min 'yan sanda gidana. Waya aka yi min yanzu ake min barazana da mutuwa.
Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Kin tabbata ba? To kuma gashi ba ta inda aka shigo.
Wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba.
Kafin marigayi ya rasu da ya miki maganar aure, bincikenmu ya tabbatar mana da cewar akwai wasu maganganu munana da kika yi, musamman guda biyu. Na farko, kin ce auren nan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ce ba zai saɓu ba, bindiga a ruwa. Na biyu, kin ce matuƙar kina raye kin rantse da Allah auren nan ba zai yi ba, in kuma ya yiwu zai ga abin da zai gani.
Eh, haka ne yallaɓai. Amma ka san kishinmu na mata. Amma ba haka nake nufi ba. Na furta shi ne kawai saboda na fusata. Amma wallahi yanzu na yi nadama da abin da ya faru.
Kina nufin kin yi nadamar kai shi lahira kenan?
A'a, yallaɓai, ya zan yi in kashe mijina? Ba yana ƙaunata, ina ƙaunarsa.
To amma ba kya zargin mutane za su zarge ki ganin cewar tun da kuke da shi baki taɓa haihuwa ba, kuma yanzu gashi zai auro wata, wataƙila ta zo ta haifar masa 'ya'ya waɗanda za su gaji dukiyar shi?
Ni ba haka ba ne nufina, kuma ba tunanina ba ne haka, kuma baya cikin zuciyata.
Wannan lambar wa kin santa?
A'a, ban san ta ba, kuma ban san mai shi ba.
To amma menene dalilin da ya sa tun da sanyin safiyar ranar da za a ɗaura aure kika bar gidan? Menene dalilin da ya sa tun da sanyin safiyar ranar da za a ɗaura auren kika bar gidanki kuma baki dawo ba har amarya ta tare?
Yallaɓai, na yi haka ne sabida irin yanayin da zan shiga ciki, shi yasa ba na son hawan jini ya same ni.
Wato abin da nake so da ke, ki hutar da kanki, mu ma ki hutar da mu. Ki gaya mana gaskiya, ki gaya mana mutanen da kika haɗa baki da su wajen aikata wannan ta'addanci.
Haba yallaɓai, ya za a ce in kashe mijina? Wallahi tunda na ce maka ba ni da masaniya akai, ba ni da ita akai ne yallaɓai.
Hajiya, ina mai tabbatar miki mu ba za mu gaji ba, za mu ci gaba da tuhumar ki har sai gaskiya ta yi halinta, sai mun tabbatar da samun abin da muke so mu samu. Don haka ki hutar da kanki, mu ma kuma ki hutar da mu, ki gaya mana gaskiya don kowa ya huta.
Yallaɓai, ya za a ce in kashe mijina da hannuna don kawai zai mun kishiya, ko in sa waɗansu su kashe shi? Mijina ne fa, ina son shi. Ni ma na ji ciwon abin da ya faru yallaɓai.
Sajan!
Alhaji, ni zuciyata bata aminta da yaron nan Usman ba. Ina ganin duk wannan matsalar da ake ciki da sa hannunsa.
Hajiya Amina, yaya kike nema ki aikata zunubi ne? An ce zato zunubi ne ko da ma ya zama gaske. Haka kawai? Me wuce ki?
Alhaji, ba zato nake yi ba. Ka manta test ɗin da ya turo a wayar Firdausi?
To koma menene? Ai bincike zai tabbatar da.
Abba gani.
Ba wani abu yasa nake neman ki ba shine akwai Taja ɗan amini na zai zo gurinki. Saboda haka abin da nake so da ke shine a yi mai karɓa da karamci da duk wani yadda za a tarere shi. Kin san lafazi shi ke sa ɓarawon hatsi dariya a cikin rumbu.
To amma
Amma din me? Kike da mu ko muke da ke? Firdausi. Hajiya.
Wai me yasa yaran yanzu ba su da kunya ne? Muna baki umarni kina nema ki zubar mana da maganar mu cikin kwandon shara? Kina nufin ba mu isa da ke ba kenan? To wallahi baki isa ba. Abin da muka ce shi za mu yi kuma shi za mu yi.
Daman cewa zan yi ko ba Usman ba.
Kyan Allah ta yi mana shiru. Tashi ki ba mutane guri.
Yankan kunkurin bala.
A'a. Ha.
To ke ma ki zama shaida. Wannan yaro shine namu.
Ha sosai kuwa.
Lafiya lau wallahi.
Masha Allah.
Ya gida?
A lafiya kalau wallahi baba.
Ai yau wajen kwana biyu nake ta cikiya nake cewa lalle lalle an ganka a ce ina son ganin ka.
Eh to gaskiya sai jiya da daddare saƙon ya same ni.
Haka
Shi ne ce to bari idan Allah ya sa na tashi daga aiki sai in zo in ji kira.
Haka ne.
Neman da kake min.
Gaskiya ne. Wato ba wani abu ba ne dama maganar yar waje na Firdausi. Ka san ta gama takaba.
Haka ne.
To kuma dama na samu labarin cewar kuna tsayawa. Na ce to wannan abin ai duk gida ne, ni bari ma in kira ka da kaina in jaddada maka wannan abu. Saboda haka wannan abu ina tabbatar maka da cewar na yi murna da farin ciki da shi. A ci gaba. Tafi gurin da muka sani. An san ka, an san iyayenka, ana zaman mutunci da sauransu, babu wani abu a ciki. Wannan abu duk gida ne. Eh wannan ba matsala. Kuma ko da za ka ji ma cewa akwai wani wanda ya dan fara zuwa gurinta, to duk wannan shi ne nasu ba za mu ɗau irin mu je mu baiwa wanda yake haka kawai za mu saka mu cikin rigima ba. Wannan kawai shine abu.
Haka ne. Dama tun lokacin da ta gama takabar da na zo na same ta muka ɗan yi magana sai ta ce to da Allah an ba ta lokaci za ta waiwaye ni. To alhamdulillah dama irin wannan lokacin nake jira. Kuma kamar da ka sani ta ran da Allah ya sa matata ta rasu a gurin haihuwa ban ƙara wani auren ba. Dan dama ni ma tunanina ba wai ina son a ce ban yi auren ba ne, a'a ina son in na tashi auren in samu ta taɓa yin auren don a tunanin za ta fi mallakar hankalinta akan ka je ka samu wadda bata taɓa yi ba. Duk halin da damuwar take ciki na sani. Insha Allahu baba zan yi ƙoƙarin ga idan an yi auren nan na yi ƙoƙarin ga na kyautata mata domin ta fita daga cikin wannan damuwar take ciki. Kuma ka sani cewa ko ba nan gidan ba ne, idan Abba ya tashi neman wani abu ko ne waɗanda zai tura, to balle kuma yanzu a cikin gida. To ba abin da zan ce sai dai a matsayin ku na iyaye ku taya mu da addu'a.
Allah ya ƙara zumunci. Allah ya tabbatar da alkhairi. In an je a gaida Alhaji.
Zai je insha Allah.
Idan na yi waya kwana biyu ban same shi a kan.
Allah sarki. Eh. Ka san matsalar network ɗin nan da ake ta fama a gari.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Na gode fa.
Sosai, sai na zo a gaida mutan gidan.
Na gode.
Na gode.
Na gode.
Na gode.
Sauka lafiya.
Allah ya sa.
Yawa. Hajiya Amina. Wai ina wannan yarinya ne?
Ina ganin tana tare da mutumin a cikin gidan nan.
Amma tuntuni kin san wannan abu yana faruwa ba ki ga mun na hana ba?
Me kika zo kika zauna kika samu a gaba lafiya?
Umma, Abba, don Allah wata alfarma nake nema a wurinku. Na san ba za ku ga zai yi min ba. Don Allah ina son ku janye ƙudurin haɗa na aure da wani. Ku bani wanda zuciyata ta saba da shi, wato Usman. Ba don komai ba, sai don halayensa na gari da riƙo da amana da gaskiya. Abba, don Allah ko jari ne ka bashi ko kuma ka ɗauke shi aiki don ya bar matakin da ya sa ka kore aure a tsakanina da shi.
Ke rufe mana baki. Ke za ki gaya mana yadda za mu yi abin da za mu yi, abin da yake daidai? Ke kin isa? Me ya haɗa ki da auren talaka? Talaka ma wanda ba shi da sana'a tattibi. Har kike ikirarin cewa wai mu janyo shi, wato mu janyo shi, mu kawo shi inuwa ko? Ke ya ɗauke ki ya jefa ki a rana ko? To ba ke ba auren talaka a gidan nan. Saboda ba abin da kika haɗa da talaka.
Ke ba zan yi ba. Kina yi ko? Ba zan sai da akuya ta zo ta ci min danga ba a banza. Saboda haka kan in ƙara jin wannan abu ne.
Me ya haɗa mu da talauci?
Ba za a yi ba. Kina yi?
Tashi ki ba mutane guri. Sakariya kawai.
Shut!
Ah! Kin ga da ba za ta je ta jaji komai.
Da ya na uwa kawo a yi sirki daga yayin na uwarki?
Me ya Haka kurin.
Ai ba zai yi ba.
Wato Firdausi, ni abin da nake so a yi bikin nan da wuri. Ba na son bikin nan ya ɗau lokaci, Firdausi. In son raina ne, sati 2 kacal nake so a yi shi. Domin ba na so ya zo min daidai duk tafiya da nake so in yi ƙasar waje. Amma me kika gani?
Duk lokacin da kaga ya dace.
Haka ne, amma ba wai duk lokacin da na ga ya dace ba. Ina son ke ma ki gaya min abin da zuciyarki ta amince a yi. Ina son a yi shi daidai da abin da zuciyarki ta amince da shi.
Kaga, ni fa bani da zaɓi, duk lokacin da kaga ya dace kawai ka yi.
Baki da zaɓi? Shikenan, ni ko ina da zaɓi. Sati 2 na saka. Ya yi miki?
Kuma yaushe ne?
Firdausi kenan. Na san abin da ke damunki. Har yanzu kina cikin damuwa. Amma babu komai, ki haƙuri. Insha Allahu, in dai muna tare komai zai wuce. Kin fahimta? Ina tunanin walima za mu yi a bikin nan. Kuma ku ne mata. Ki gaya min da me da me kuke buƙata sai in ba da, domin ina son a yi waliman nan a wadace.
Bana buƙatar komai.
Firdausi, kin yi shiru ne. Har yanzu baki faɗi takamaimai ina kike so mu tafi ba idan an yi wannan auren. Da ni a tunanina so nake idan Allah ya amince aka gama biki mu fara zuwa mu yi umara. Muka yi umara, muka je muka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kin ga nan mun kuma samun wani dafa'i a maganar zaman auren, tunda duk addu'o'in da za mu yi mun je bangon bangon addu'a ko? Daga nan ya so sai mu dawo Dubai mu ɗan huta, sai kuma ki kuma zaɓar ina kike so mu je kafin mu dawo gida. Ko ba haka ba?
Kana wahalar da kanka. Na riga na faɗa maka ni duk duniya ba ni da wanda nake ƙauna da ya wuce Usman. Kuma ina ganin babu wanda ya isa ya raba ni da shi.
Firdausi kenan. Kina maganar Usman. Ina ganin maganar Usman fa yanzu ta ƙare. Tunda manya sun shiga maganar nan an yi komai. Shin ba kya son auren nan ne ko yaya?
Ba ka san ba na so. Umarnin iyayena ne kawai zan bi na aure ka. Saboda ni babu wanda nake ƙauna kuma nake so a cikin zuciyata da ya wuce Usman.
To alhamdulillah.
Kuma ba zan fasa son sa ba.
Haka ne. Amma kar ki manta ni ma umarni ne. Domin ba abin da baba zai nema a gurina in ce masa ba haka ba. Bai haife ni ba amma ya zama mahaifi a gare ni. Tun da ya kira ni ya ce ga abin da yake so, dole ni ma na bi masa. Tunda ya ni ma na so ki a da, duk da dai kina hakan to amma yanzu mu haɗu mu yi haƙuri mu bi umarnin iyayen, ba mu san alkhairin da ke cikin wannan magana ba.
Amarsu ta ango. Har yanzu kunya ta kike ji ne ko menene? Ina ganin ya kamata a ce yanzu kin daina kunya. Tunda zama ne na dindindin, ba wai zama ne na yanzu a yi a tafi ba. Ya kamata ki buɗe min fuskarki, a yaye min wannan lulluɓin domin in ga wannan kyakkyawar fuskar taki da nake mararin gani. In Firdausi. Na fahimta. Wato kin fi son ni na buɗe da kaina ko sai an bani aiki? To ya na iya. Amarsu, amarsu, amarsu.
Kar ka sake taɓa ni.
To dama ke na taɓa? Ai gyale na taɓa. Gyalen zan ɗan ƙara taɓawa kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Usman, sa idonka a idanuna. Za ka yi mana cikakken bayani ko ku sai mun koma mun ci gaba da bincikenka?
Wallahi ba abin da na sani game da wannan abin da kuke tuhumata.
Ok, wahala ce bata ishe ka ba. Bari mai da kai.
Fodiyo, mun san cewa wannan ba aikinka ba ne, kuma ina mai maka nasiha da ka ci gaba da riƙon gaskiya, domin riƙon gaskiya ita za ta zai matsa ne. Fodiyo, kar ka bari shaiɗan ya rinjayi zuciyarka. Ina tabbatar ma cewa ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi.
Na yarda da abin da ka gaya min. Sai dai ba wannan so ka yafe min. Saboda na riga na aikata laifin da ba na jin zan iya fita.
Baba, ku yi haƙuri, time ɗin da aka ɗauka ya cika. Yi haƙuri.
Na gode.
Menene alaƙar ka da Firdausi? An ce budurwarka ce har ma ka so ka aure ta ko?
Haka ne. Hakika mun yi soyayya da ita kamar ba za mu rabu ba. Amma kuma sai Allah ya kawo da ƙarshe ban aure ta ba.
To me alaƙar ka da Tajo, mijinta na biyu wanda ya rasu?
Ban san kowanne daga cikin mazajenta ba. Hasali ma labari na samu akan mijinta na da ya mutu, ta sake auren na biyu.
Ko za ka iya tuna wani tsohon text da ka taɓa tura mata?
Na tuna.
Wannan shine dalilin da yasa kake bi kake kashe mata mazajen da take aure?
Haba bawan Allah, ya za ka faɗi irin wannan magana? Ya ina matsayina na musulmi wadda na yarda da Allah subhanahu wata'ala da kuma manzon sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan na yarda da kadara, in aikata irin wannan abin? Eh, in ma ba haka ba, idan har da gaske na aikata wannan abin, ina zan ɗauki zunubin jera na gobe kiyama?
Wannan shine abin da saƙonka yake nuni da shi. Ka gaya mata cewar duk bunƙasan mutum, duk kuɗinsa, babu wanda ya isa ya raba ku da shi da ita.
Ni fa gaskiya na rubuta mata wannan saƙon ba da wani mummunan niyya ba, ba da kuma wata mummunan manufa ba. Kawai na rubuta wannan saƙon ne saboda wani alƙawari da yake tsakaninmu.
Idan mai faɗar magana wawa ne, shi mai jin ta ai ba wawa ba ne ba.
Yalla bai. Fodiyo ɗana ne. Ni na tabbatar da cewa duk wannan abin da ake zargin Fodiyo da shi ba halinsa ba ne, ba kuma zai aikata ba.
Wato dattijo, ban ƙirta ka ba, amma ɗan adam sai Allah. Kamar yadda ka sani, za ka san abu kyakkyawa yau, gobe ga ya zama mummuna. Haka za ka iya samun abu mummuna yau da an jima kuma ka tadda shi kyakkyawa. A matsayin ɗanka na ɗan adam, baka tunanin zai iya canzawa a kowane irin lokaci? Ko musamman mutumin da ya kamu da ciwon so, soyayya ta rufe masa idanu, baka tsammanin shaidan zai iya shiga cikin al'amarinsa har ya yi tasiri a kansa ya kuma sa shi ya je ya aikata wannan mummunan aiki?
Gaskiya yallaɓai, ba wai na ƙaryata haka ba, amma ina so in tabbatar ma cewa Fodiyo ba zai aikata duk abin da ake zargin nan da shi ba, kamar yadda na gaya ma tun farko.
Baba, shaidar kai kadai ba za ta gamsar da hukuma ba. Sai mun yi bincike. Abinda binciken mai tabbatar mana shine abin da mu za mu dogara da shi.
To yallaɓai, ina roƙon wata alfarma ɗaya a gare ku, cewa ku saki Fodiyo. Alfarmar da nake nema kenan.
To dattijo, ina ka taɓa ganin alfarma ta danne gaskiya? Ai tunda ka san ɗanka yana hannunmu, ka kwantar da hankalinka. Idan aka yi bincike, idan aka tabbatar da hannunsa akan wannan abu, ba makawa hukuma shari'a za ta yi aiki akan ɗanka. Idan kuma ba shi da hannu, za a baka kayanka, za ka tafi da kayanka.
Shi kenan yallaɓai, na gode.
Ba matsala. Murtala kenan. Wato aikinmu da kake gani na police aiki ne mai wuya sha'ani, kuma aikin mu ba ma gaggawa. Duk abin da ka sani ya zo gabanmu, muna bin shi sannan a hankali har mu gano ƙwalƙuwar daka a kansa. Kar ka ga sakin Usman da aka yi ka ɗauka sakacin aiki ne. Ba sakaci ba ne ba, akwai manufa.
Wato inspector, na ina ganin tun da har yadda shi ya wannan test ɗin ya turo, to ina ganin kamar ya amsa laifinsa.
Malam Murtala kenan. Ita shari'a, ina so in gaya maka, saɓanin hankali ce.
Ansa cewar shi ya yi text ko ya tura text ba yana nufin ya amsa cewar shi ya kisa ba. Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri, ka sake ba mu dama akan wacce dai ake ba mu. Kuma ina so in gaya maka, shi kansa Usman sakinsa ba wai yana nufin ya yi fari ba kenan. Za mu ci gaba da bibiyarsa da shi har da 'yan uwan Tajo. Za mu ci gaba da sa idanu a kansu. Kuma ina mai tabbatar maka Allah zai ba mu nasara. Za mu samu abin da muke nema.
Yanzu na fahimce ka, amma ni dai abin da nake so, inspector, lalle lalle don Allah a tsananta bincike akan Usman. A tsananta bincike akan Usman.
Babu matsala insha Allah.
Allah ya bada nasara.
Amin summa amin.
Allah ya bada nasara.
Mun gode, Allah saka da alheri.
Wanda ina tsoron fushin Ubangiji. Wallahi da na bijire wasu Abba. Domin har yanzu zuciyata ta kasa barin Usman. Idan na tuna yadda na kuɗaitar da zuciyarsa da ya so ni, aurena mai sauƙi ne a gare shi.
To yanzu aka zaɓar miki a matsayin mijin da zaki aura?
Wani ne. Kamanninsa ne ya tabbatar min da cewa son zuciyarsa ne yasa yake so ya aure ni.
Firdausi, da zan baki shawara, da kin cire Usman a ranki.
Haba Ruƙayya, me yasa kike ƙoƙarin manta halacci? Kin manta da kyan halin Usman? Kin manta da riƙon amanarsa? Me yasa nake son na aure shi a matsayin mijina? Yauwa, Ruƙayya, daman labarin da nake so in baki, labarin Usman ne. Kin san yadda muka haɗu da shi kuwa? Mun haɗu da shi ne ranar mun je siyan recharge card. Irin haka sai muka haɗu da shi, ya karɓi kati na ya kankare min, har ma ya ƙi shiga, irin aka samu network problem, daga baya ya zo ya shiga. To ni abin da ya fi ban mamaki shine a wurin akwai wasu 'yan iska da suke so su yi min wulaƙanci. Irin sai ya tare min, kawai sai na ji ya kwanta min a rai. Kawai sai na ji ina son sa sosai a raina. Amma ke ya kika gani?
Gaskiya wannan mutumin shine ya dace da ke, don shi ya kamata ki aura. Don da duk irin mutumin da ya maka irin wannan abun, ai me son ka ne. Ko ba mu san irin mutanen abun da za su miki ba.
Gaskiya na ji har ga Allah, na ji a raina ina son sa. Kai, amma na yi farin ciki.
Wallahi shi ne daidai da ke.
Kin ga ko yadda nake son shi a raina. Me yasa duk lokacin da muka yi alkawari da kai za mu haɗu sai ka ƙi zuwa?
Baƙi nake ba. Ina taka tsantsani kuma ina baya baya. Saboda bana so in saba da soyayyar ki zo in shiga cikin wani hali ko wani yanayi. Har hakan kuma zai sa in aikata wani abin da bai kamata ba. Shi yasa nake baya baya.
Kana nufin za ka iya aikata wani abu don nuna tsananin soyayya a gare ni?
Ƙwarai kuwa. Haka halina yake da kuma ɗabi'ata, in har na saba da abu to ina iya yin komai akan shi.
Wato abin da ya sa na ce mu zauna da kai, ka san magana aure ba wasa ba ce. Magana ta gaskiya shine ka san mu in ka dubi yanayin gidan nan ba za mu ɗauki 'yarmu mu kai ta wani guri wanda za mu je akwai na ta da tana ci ma danga ba. Ai ka fuskance ni. Kai wai taka dan ma waye kai tukunna?
Babana ba wani sananne ba ne, amma limami ne a nan unguwar Shagar Kwatas.
To sana'a fa?
Na kammala karatu, amma har yanzu dai babu wani aiki da nake tukunna.
To abin da nake so da kai, do Allah ƙwarya ta bi ƙwarya.
Ba zai yiwu muna ji muna gani mu taka kashi mu muna yaɓa wa rigunan ba. Saboda ka do Allah kar ka ɓata wa kanka lokaci, ka je ka nemi tsaran ka daidai da kai. Ka fuskance ni? Don ko maganin ka gane, ko maganin da nake kashe wa 'yata in ba ta da lafiya garari ne a gurinka. Ina magana karatu, ina ka tsaya?
Yanzu na karanci BSc, wato digiri nake da shi. Amma kuma daga wannan lokacin zuwa yanzu har yanzu ban samu aikin yi ba. Amma na san ina sa ran Allah yadda. Sannan kuma bayan ga haka na yi saukar Kur'ani sau da dama a wajen mahaifina. Akwai kuma karatu da ne na hadisai, na san hadisai da yawa.
Kai, tunda na ji zaune gari banza ne kai, magana ta gaskiya ba zan aura maka Firdausu ba. Ka je can ka nemi tsaranka. Ƙwarya ta ba ƙwarya. A sauka lafiya.
Da za ka iya riƙewa.
Alhaji, ka taimaka min. A yi min alfarma aurenta. Ina tabbatar ma da in Allah ya da komai zai daidaita a hankali.
A ina zai daidaita? Ya zan sai da akuya ta zo ta ci min danga? Haka kawai ina ji ina gani in taka kashi da ƙafata an goga sutura ta? Ba zai yiwu ba. A yi gaba a nemi daidai kai. La yukallifu Allahu nafsan illa wusa.
Kina mun maganan Usman.
Wallahi har cikin zuciyata ba ni da wanda nake so nake ƙauna irin Usman. Amma har yanzu iyayena sun ƙi amincewa in aure shi.
Kuma fa kin ga Usman ne mijin da ya dace ki aura. Don Usman yana da hankali, yana da ilimi. Gashi ina kyautata zaton idan ya aure ki zai riƙe ki tsakanin da Allah.
Haka ne, duk abin da ya kamata in yi na yi, amma sun ƙi amincewa. Ya kike ganin ya kamata in yi?
Eh, ki ci gaba da lallaɓar su. Maybe kin san iyaye za su iya amincewa.
Ai, duk iya yadda zan lallaɓe su na yi, amma sun ƙi su yadda. Ko da yake akwai abin da zan faɗa miki, zan baki saƙo ki kai wa Usman. Ko?
Ƙwarai kuwa, kuma kin ga idan aka yaka ko? Komai zai zo cikin sauƙi.
Wato baba, ni kaɗai na san halin da nake ciki sakamakon rabuwana da Firdausi. Amma duk damuwar da nake ciki, na tabbata ba ta kai irin damuwar da ita take ciki ba, domin tata damuwar ta ninkatawa. Abin da saka gani kenan duk ina cikin wannan baƙin cikin da kuma alherin.
Haba Fodiyo, ya da iliminka da komai kake mantawa da ƙaddara? Ya kamata duk abin da ya same ka bisa ga iliminka, to ka riƙa amfani da abin da koyarwar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu, na cewa duk abin da za ka yi na alkhairi to ka riƙa yin istihara. Wannan zai sa ka samu sauƙin abubuwa.
Haka ne baba.
Kuma duk abin da kake ganin cewa rabonka ne amma ya yi nisa da kai, to ka tabbatar cewa in har rabon naka ne, to komai daren daɗewa zai dawo a gare ka.
Ina son ki tantance mu a cikin mazajen da aka aura mu. Wa na tsinta da hali mai kyau, da gaskiya, da riƙon amana. Sannan na yi sabo da soyayyarsa. Sannan ina so ki tantance mu a cikin mazajen da aka aura mu. Wa na tantance halinsa mai kyau ko mara kyau.
Kina da dalilai da hujjoji masu ƙarfi wanda ya sa zuciyarki ba za ta iya rabuwa da Usman.
Amarsu ta ango, amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan masu gida. Idan ba za ki damu ba, zan so roƙi wani arziki daga gare ki. Ki buɗe min fuskarki in gani, ko kuma ki min izini ni in buɗe da kaina. To bari in buɗe da kaina. Bismillahirrahmanirrahim. Amarsu ta ango, zan so in miki nasiha a wannan lokaci. Nasihar kuwa shine ki haƙuri da ni, kuma ki haƙuri da abokan zamanki, ma'ana uwar gidanki. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya mai ɗorewa.
Kar ka ɗaga wayan nan.
Babbar waya ce, ya kamata in ɗaga ai ko? Hello? His Excellency? A to insha Allah ga nan zuwa yanzu yanzu nan Allah yadda.
Za ka tafi kuma daga zuwa na?
Mai girma gwamna ne ya ba mu kwangila. To zai zo ya survey din aikin da muka yi. Kin ga kuma ya kamata a ce ina gurin saboda kar mu yi asara ko? Hula tana falo. Minti kaɗan Allah da zan dawo.
Barka zuwa.
Yawwa.
Yawa sanin san da zuwa. Kada barka zuwa.
Haka zama. Na gajiya. Ya amarya.
Babu wanda ya zo nan?
A kai ba zo ka da
Wannan ya zo.
Aka mun waya daga gida aka ce mun za a zo duba aiki daga ministry. Mai girma gwamna zai zo.
Kai ba mu da labarin gwamna zai zo.
Wallahi shi ne ka gani na fito haka ba shiri.
Ina ma maganka jajan haka.
A to An ce gwamna zai zo na zauna wasa?
A gaskiya ba zai yi ba.
Amma aiki
Aiki ya kyau. Wanda muke kurin. Haka wani tayi. To wannan muke so sai muke ne. Sai ma ya go a shafe sai akwai dan matsala ne daga nan.
Ƙwarai kuwa.
Dan ginin shi ma sai abu a shafe shi haka yi mannu.
Gaskiya aikin ku Yana kyau tunda ga har an gama zagayewa.
yi mana sa da kifenci. Ga zagaya ga kuma ciki. Kuma dai alhamdulillah.
Duk dai halin da ake ciki. Ina son idan wani ya zo bayan tafiya ta Allah dukkan ku sanar da ni a waya.
To shikenan.
Zan ji daɗin haka.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Ka lafiya.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya tsare.
Yawwa. Assalamu alaikum. Amarsu ta ango. Amarya kenan. Amarya ba kya laifi. Kuma ga ke kaɗai abinki a gida a zaune. Biki tambaye ni ya aka yi ba.
Ya aka yi?
Wato da suka buga min waya suka ce mai girma gwamna zai ziyarci ayyukan da muke yi. Har na ji bai zo ba. Sai wani architect ne aka ce kafin in zo ma ya zo ya supervising ɗin abubuwan duk da aka yi, ya ma tafi abinsa. Anyway, duk ƙyale wannan abubuwan kawai. To yanzu me ya kamata ma mu yi ne? Amarya kenan.
Dan Allah, dan Allah, Kaka ɗaga wayan nan don Allah.
Kan daga. Wannan ai business line ɗina ne. Ina ɗaga shi ko da yaushe saboda ban san su waye suke kira ba. So. Hello? Hello? Hello?
Alhaji. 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 Wayyo Allah, na shiga. Alhaji. Alhaji.
Shine wato ta nan wajen zamu yi abu nan ko?
Eh.
Kuma dai duk har bayan gidan da ko ina duk kun
Mun yi surrounding, ba inda ba mu duba ba, mun aje mutanen mu duk inda ya kamata mu duba mun duba, yallaɓai.
Ok, ba matsala. A ai ga makonan nan ko? Ita ce wannan kwanan.
Mene dalilin da ya sa ka je inda ba a gayyace ka ba?
Yawanci idan na ga guri wanda ake wani construction na daban haka, nakan je gurin saboda in ga yanayin yadda gurin yake.
To kai kana daga cikin jagororin da aka gayyata wannan wajen ne wanda suka kai ziyara?
A'a, hasali ma lokacin da na je wannan gurin su ba su zo ba, sai da na daɗe a gurin ma sannan suka zo daga baya.
To me dalilin zuwan naka?
Ka san a matsayina na architect nakan je irin waɗannan guraren na ga ana construction sabo, ba don komai ba saboda in faɗaɗa ilimi na. Wannan shine dalilin da yasa na je. Kwana 2 zuwa 3 da suka wuce ma akwai gurare daban-daban da na je wanda ina da shaida haka a cikin file ɗina.
Yanzu kana da takardar da za ta tabbatar mana da ciro wannan abin da ka faɗa gaskiya ne?
Ina da shi.
To alhamdulillah, bisa ga binciken da muka yi, binciken mu ya tabbatar mana da cewar wannan yaro Usman, zargin mu yana kan shi akan cewar shi ne ke kashe wa'annan mazaje na yarinya.
Ƙwarai kuwa, saboda duk lokacin da muka je kan bincike irin kisa ɗaya muke samu da makami iri guda ɗaya.
Kuma in har ba Usman ne yake wannan kisan ba, to ita yarinyar Firdausi ita ce take kashe mazajenta da kanta, ko kuma ɗayan biyu, in har ba ita take wannan kashe-kashen ba, yana ɗaya daga cikin ko ukun nan.
Amma yallaɓai, ya aka ya wani abu a ce zai dawo kanmu, ba mu san komai a ciki ba?
Saboda dalili ɗaya ne tak, shi wannan yaro Usman an hana shi auri wannan yarinya Firdausi, kuma an je an tirsasa ta an mata auren dole da mazajen da bata so, ba don komai ba saboda kai a matsayinka na mahaifinta kana da buƙatu akan wannan al'amari, shi yasa ka aiwatar da irin wannan abu.
To ainihin yallaɓai, na kasa gane komai a cikin wannan lamarin.
Don Allah saurara, ai ba za ka fahimci komai ba, kana hannun 'yan sanda har sai gaskiya ta yi halinta za ka gane ka fita daga ruwa.
Yallaɓai, mu duk wani abu a taimaka mana mu cika mu fitar da cikin wannan bala'i. To ai dan wannan yaro ke jaza mana.
Hanya ce ƙwaya ɗaya tak, ku ba mu haɗin kai wajen gano wannan sarƙa-sarƙa da muke ciki.
To yallaɓai, ka ce mu taimaka mu gurin binciken wani al'amari, mu ba ma'aikata ba, ta yaya za mu taimaka mu gurin binciken wani al'amari?
Abin da nake nufi, ku amince a haɗa aure tsakanin Usman da Firdausi.
Assalamu alaikum. Ya ashe kana nan a zaune. Barka da yamma.
Barka da yamma.
Barka na gajiya. Eh, san da zuwa.
Abin da ya sa na neme ka, zancen maganar yaron nan da yarinyar nan shine ban yarda da shi ba. Ya za a yi sai da yarinya ta zama annoba sannan za a zo a liƙa wa yaro? Kai ina hankalinka yake? Baka ce komai ba.
To ai yaya, kana ta faɗa, ya zan iya yin magana? Dole in saurare ka ne.
To gaskiya zance lamarin nan ni ban yarda da shi ba. Sai dai idan kana ganin cewa dan yaron nan naka ne, kai ka haife shi ba ni na haife shi ba, je ka ka zaɓa ka gasa.
Daga lafiya na kin zuba min ido?
Kasance da ji a wurin Hajiya. Wai Usman ya yi firi.
In ban da abinki, Hajiya za ta yi miki ƙarya ne?
A'a, ba haka nake nufi ba. Maganar ce na ji ta kamar saukar ruwan sama.
Shakur minki kiran da nake so na miki a waya kenan domin ki zo na yi miki albishir sannan mu fara shirye-shirye.
Shirye-shiryen me kuma?
A'a, shirye-shiryen aure na da Usman mana.
Wai dama ba shi yake kashe mazajen da kike aura ba?
Gashi kuma kin ga har ya fito?
To in dai ku haka ne, maƙiyin da ke kashe miki mazajen yanzu idanunsu zai koma kanku.
Yanzu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amarsu ta ango. To a ɗan buɗe maka. A ɗan buɗe fuskar mu dan gani ko? Eh?
Yawwa. Na manta ban tambaye ka dalilin da yasa aka zarge ka da aikata kisan kan nan ba.
Saboda text ɗin da na turo miki ne. Kin tuna wani lokaci da kika taɓa cewa miki alƙawari akan babu wani mahaluki da zai iya shiga tsakanina da ke? Ni kuma na tura miki text saboda in tabbata miki da haka. Wannan shine yasa cibi ya zama ƙari. Duk aka riƙa zargina akan mazajenki da suke rasuwa.
Allah sarki. Ranar da na ji wannan maganar ko bacci ban yi ba saboda ban taɓa ganin rana mai muni irin wannan ba, saboda na yi tunanin ba zan sake ganin ka ba a rayuwata.
Gashi yanzu mun zama mata da miji. Yawa, akwai wani albishir da kika ce zaki mun.
Haka ne, dama akwai wani albishir da na ce zan faɗa maka. To, ina son in faɗa maka cewa har yanzu ni budurwa ce. Duk mazajen da aka aura mun ban taɓa tarayya da su ba.
Sai mu gode wa Allah. Yanzu ya kamata mu tashi mu je mu yi alwala, mu sallah, mu roƙi Allah ya sa alkhairai a cikin wannan auren namu. Firdaus, lafiya?
Kar ka matso kusa da ni. Sai na kashe ka. Sai na kashe ka.
Sai kin kashe ni?
Sai na kashe ka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki je ki alwala ki sallah. Asuba ta yi.
A'a. Lafiya na ganka haka?
Kaina ne ke dan ciwo, shine nake son je chemist in sha magani. Daga nan sai in je wajen su abban gaida su.
Allah sarki, sannu ko?
Yawa, dama ke nake jira ki so, bari in je sai na dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko tana ciki ne?
A'a, daman ke ce ke da sallama?
Wallahi ni ce na.
Allah sarki, amma fa na yi mamakin zuwan ki.
Wallahi na zo in ci kayan amarci.
To sai ki wuce mu tafi kicin.
Ya na ga jini? To ina Usman ɗin?
Usman ya tafi kemis, kansa yana ciwo.
To Allah ya kyauta. Dama zuwa ne na biyu zan je makaranta ne registration. Shikenan.
Sai an jima.
To, Fodiyo, duk wannan labarin da kake bani yana nuna cewa mace tana ɗauke da, ko in ce tana tare da baƙin aljani. Su ma duk mazajen da ta aura, a daren da ta tare a gidajensu suke kashe su, ko in ce yake kashe su.
Amma kuma baba, shi wannan mijin nata na uku, Alhaji Hassan, ai ba ranar da aka ɗaura masa aure ya rasu ba, sai kashe gari ya ɗaura masa aure, kuma aka zo ana zargi na shi ma akan wannan.
To ai dalili shine a daren da ta tare bai je gare ta ba sai kashe gari. Dalili shine a daren suna mitin da gwamna ne, shi yasa shi ma baka ji ya mutu ba.
To amma yanzu baba, menene abin yi akan wannan al'amari?
To abin yi shine, ka san su aljanu daga lokacin da aka ce 10 ta wuce na dare, a wannan lokaci suka fiye yawan zuwa ga ɗan adam. To idan har ita tana sake da addu'a kamar yadda ka taya cikin tarbiyya, na san kai ba mai sake ba ne. To idan ka je kafin wannan lokacin sai ka tofa mata addu'a duk da ake na neman tsari daga sharrin mutum ko aljan. In Allah yadda Allah zai kare ta, kai kuma dama ka riga ka yi nesa da su, ba ma za su gan ku ba. Wannan shi za ka dage dai, Allah zai kuɓutar da ku.
Amin.
Eh.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Hakika akwai wani al'amari da ke faruwa a gidan Usman. Har izuwa yanzu da nake faɗa maka.
Kina nufin abin da ya saba faruwa ne sake faruwa? A dai gidan kin tabbatar?
Ba ni da tabbas, amma dai akwai alamun tambaya.
A dai cikin gidan. Yes.
Assalamu alaikum. Yalla bai.
Barka da shigowa.
Yawa.
Rukaya, lafiya na ganki a nan?
Wannan ai tana taimaka mana akan bincike da muke yi, kuma tana taimaka mana, tana ba da gudunmuwa yadda ya kamata, kuma ta iya yiwa labarin da ka zo kake so ka ji shi ta zo da shi. Yanzu abin da za mu yi ma ba zama za ka yi ba, mu tashi mu tafi.
To.
Mu je gidan.
Sannan sa.
Yawwa. An na dawo.
Amma fa ka yi latti.
Ki haƙuri. Bismillah.
Wai yanzu Alhaji gida za ta dawo kenan?
Ai mun yi da shi ta zauna a gida. Can zai ci gaba da yin magunguna Ubangiji har Allah ya taimaka ta samu lafiya. Haka muka yi da shi.
Allah sarki yaron kirki. Shi sa ake cewa kakka wulaƙanta mutum. Komai lalacinsa, domin wata rana zai ma rana. Ka duba ka ga yadda da muka kyamace shi saboda shi talaka ne bai da komai. Zaɓin da muka yi mata waɗanda muke ganin su ne gatan nata. Yau ga shi dai. Shi ɗin nan dai shi ne gatanta.
Ai haka lamarin Ubangiji yake. Kuma kuskure ne an riga an yi shi, sai dai Ubangiji Allah ya yafe mana. Ba ma abin da ya fi damuna irin yadda wasu suka taka sawun ɓarawo a cikin lamarin nan. Suka wahala ba da laifinsu ba.
Kuma cikin lokaci kalila Allah ya bayyana komai. Sai mu wa Allah godiya.